Masu mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin sabon shirin Ku Karkaɗa Kunnuwanku Ku Sha Labari. Shirin da har kullum ya saba kawo muku kyawawan rahotanni da dumudumin su. To a cikin shirin namu na yau za a je da al'ummar unguwar Saberi da ke a karamar hukumar Gwale suka wayi gari da ganin gawar wani yaro ta biyo ruwan kwalbati. Shin ko garin yaya har hakan ta faru?
Saboda ruwa ne da idan za ka haɗe gidaje biyar na wajen, za ga hanyar ruwa in za ka yi wannan masa kaɗan.
Don ɗauko shi aka yi, iyayensa ma ba su ma sani ba sai daga baya, sannan aka yi jana'izar sai yau da safen nan kenan.
Sannan za a ji yadda wata amarya ta ce gagarin kunan ana tsaka da guda za a kai ta gidan miji, a inda shi kuma ango da abokansa suka kammala gyaran gida domin tarbar amarya.
A wannan lokacin nan dai sai rashin lafiya ya zo mata na ciwon ciki. Idan aka je asibiti aka duba ta, sai suka ce ta rasu, aka dawo da ita gida kuma bayan an ɗaura aure.
Haka kuma za a je da ƙungiyar Joint Action Front JAP a nan jihar Kano ta faɗi dalilanta na shiga zanga-zangar lumana a ranar 1 ga watan Agusta a nan jihar Kano.
Ita gwamnati da kake gani ba wani karatun da take ji da ya wuce wannan abin. Mu tunaninmu ba mu tara tarzoma ba mu kawo matsala. Tunaninmu shine mu kwato ma al'umma 'yancinsu akan wannan yanayi da aka saka mutane na mawuyacin hali.
Don haka dai sai a daɗa gyara zama domin jin cikakken rahoton game da ma yadda wani magidanci da ya riƙa 'yar ɓuya a tsakaninsa da 'yan sanda na tsawon kwanaki 2,160 bayan ya yi kisan gilla a Minjibir, a yanzu kuma dubinsa ta cika aka tafke shi. Sunana Rabi'u Sadauki Kura, wanda nike riƙe da akalar shirin a halin yanzu. To za ku iya turo da saƙon ra'ayinku akan dukan rahoton da aka saurara a cikin shirin ta kan lamba 09126264064 ko ta dandalin Ku Karkaɗa Kunnuwanku a Facebook da kuma Instagram. Kana za a iya sauraron shirin kai tsaye ta www.rahamatv.com. A don haka a yanzu a fara da azancin nan na alhaki tamkar kwikwiyo yake, la'akari da yadda rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tafke wani magidanci mai suna Magaji Yalo, ɗan asalin ƙauyen Kunya a ƙaramar hukumar Minjibir, a bisa zarginsa da tafka kisan gilla ga wani Gausu Umar Sadau a ranar 10 ga watan 8 na shekarar 2018 tare da cika wandonsa da iska. To sai dai kuma bayan shafe kwanaki 2,160 sai gashi a yanzu rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tafke shi. Muhammad Da'i Umar ɗan uwa ne ga marigayi Gausu Umar Sadau.
Sun yi kiran shi ya karɓi kuɗin mashin ɗinsa 270,000, wani mai suna Sarki Lota mazaunin Ɗanbatta Local Government suka yi kiran shi a haɗe a wani gari mai suna Wailare. To bayan ya je wannan gari suka yi kiran shi ba a ba shi kuɗin ba, suka zo da abokansu su Magaji Yallo da wani Nasiru mai gadi da wani Sunusu na Manda, suka daddatsa shi ka sassara maka kai da gatari.
Magaji Yalo shine magidancin da ake zargi da wannan aika-aika wanda a yanzu idanunsa suka raina fata.
Da ya zara makami an yi kundumin ice haka, na ɗan ɗauko ice domin in kwaci kaina. To na doke shi da isan sai ya faɗi, sai na ɗauke gatarinsa tunda ya saran gatarin ya kai kamar so kusan bakwai. Allah cikin hikimarsa garin kwaci kaina na doke shi ya faɗi, da ya faɗi shine na ɗauki gatarin nashi na sassare shi da gatarin nashi.
Magaji Yalo ya ce ya arce ne a saboda tsoron hukuma.
Ina gurin hukuma ne.
Ban gane kana gudun hukuma
ba. Na tsere ba.
SP Abdullahi Haruna Kiyawa, wato mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano, ya ce sun gano cewa akwai kuɗaɗe da shi marigayi yake bin Magaji Yalo, shi ya sanya har yayi masa kisan gilla.
Kuɗi ne yake bin su na babur naira 270,000, wanda kuma sun kira shi da niyyar ya karɓi kuɗinsa, aka ga an masa wannan aika aika yi amfani da waɗannan gatari wanda ya sassara shi, wanda bayan ya sara shi da ya ga an gane cewa shi ne saboda kiraye-kirayen da ya masa, wanda kuma tun daga nan ya bar ƙauyen. Shaidu da bayanan da muka tattara har ƙasar Nijar ma ya je. Yanzu haka da yana babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Salman Dogo Garba ya ba da umarni an ajiye shi a babban sashen binciken manyan laifuka ɓangaren kisan kai, wanda kuma da zarar an kammala za a gurfanar da shi a gaban kotu.
To ai dama alhaki tamkar kwikwiyo yake. To a nan gaba kaɗan za a je da al'ummar unguwar Saberi a ƙaramar hukumar Gwale suka wayi gari da ganin gawar wani yaro ta biyo ruwan kwalbati. Shin ko garin yaya hakan ta faru?
Sai a biyo mu a cikin shirin, sai dai kafin sannan ina ga mu leƙa birnin Ikko, inda wata amarya ta ce gagarin kunan ana tsaka da bikin aurenta. Matashiyar mai suna Pamela Olajide, 'yar shekara 24, ta rasa ranta ne a ranar 24 ga watan Yuli na wannan shekara ta 2024 a can birnin Iko na jihar Legas, jim kaɗan da kammala wallafa hotunanta tare da sanar da aurenta a shafinta na sada zumunta wato Facebook a ranar Litinin ta farkon makon nan. Wata babbar kawar amaryar mai suna Bemi Omotosho ta ce babbar motar ɗaukar kaya ce ta kaɗe amarya Pamela Olajide, kuma jim kaɗan da rugawa da ita zuwa asibiti ta ce gagarin kunan. Makamancin hakan ya taɓa faruwa a nan Yakasai da ke birnin Kano a ranar 4 ga watan 1 na shekarar 2016, inda wani ango mai suna Muhammad Tajuddin Garba ya ce gagarin kunan jim kaɗan da shafa fatiha bayan ɗaura aurensa.
Idan rashin lafiya da yake da shi na kwana 2 shine yana da ulcer. Wannan an je ɗaurin aure lafiya, an gama lafiya, an dawo ana shirye-shirye na tafiya za a kai amarya, to kuma Allah ya yi ikonsa da muka ji an ce ya faɗi, muka kai shi asibiti, asibiti aka tabbatar mana ya rasu, muka ɗauko shi muka kawo.
Hakanan a ranar 29 ga watan 11 na shekarar 2021 an ji yadda a kawon mai gari wata amarya ta ce gagarin kunan ana tsaka da guda za a kai ta gidan ango bayan da ciwon ciki ya murɗe ta.
Amarya ce sai da aka ɗaura auren tukunnan ta rasu bayan sallan isha kenan a lokacin ta rasu. Ana dai ƙoƙarin za a kai ta. A wannan lokacin nan dai sai rashin lafiya ya zo mata na ciwon ciki. A nan lokacin kuma aka kai ta asibiti, da aka kai ta asibiti ta suma dai, da aka je asibiti aka duba ta sai suka ce ta rasu. Aka dawo da ita gida kuma bayan an ɗaura aure.
Abdul Yahaya ya ce a lokacin suna tare da ango yana ta fara'a ana ƙarasa gyaran ɗakin amarya, sai kuma ga labarin rasuwarta.
To ango dai lokacin da aka yi rasuwar muna tare da ango, saboda muna can gidan da za ta tare, muna can muna ta gyare-gyare. A lokacin bai sani ba sai aka kira shi a waya yana gefe, ya ɗaga waya da ya dawo cikin mu kuma sai na ga gaba ɗaya ya canza, kawai ya ce mana dukkan mu mu tafi mu babar gyare-gyaren da muke, kawai mu tafi.
To wannan dai tamkar 'yar manuniya ce cewa kana taka Allah na tasa, kuma kibiyar ajali silke baya taɓa tsare ta. To kafin mu leƙa fannin ilimi dangane da dogon hutun karatu da makarantun gwamnati da masu zaman kansu suka tafi a nan jihar Kano. Ina ga waiwayi batun zanga-zangar lumana da ƙungiyar Joint Action Front wato JAF a nan jihar Kano ta ce za ta bi sahu a yi da ita domin yin kira ga gwamnatin tarayya da kuma ta jihar Kano na ganin an samu sauƙin tsadar rayuwa a ƙasar nan.
Solidarity forever.
Ga Comrade Sani Ibrahim na Rogo, wato mataimakin babban coordinator na Joint Action Front wato JAF a nan jihar Kano.
Ita gwamnati da kake gani ba wani karatun da take ji da ya wuce wannan abin. Mun yi wannan hira da kai ina jin lokuta da yawa lokacin da shi shugaban ƙasa ya cire wannan abin, na gaya maka cewa bai shirya ba. Kuma mutane za su shiga mawuyacin hali. Wannan abin muke jin tsoro wanda yanzu kaga an shiga wannan mataki. Kuma yanzu su gwamnati ba su so a yi, sun fake da cewar mutane za su shigo su yi tarzoma su kawo matsala su kawo waye. Mu tunaninmu ba mu tara tarzoma ba mu kawo matsala. Tunaninmu shine mu kwato ma al'umma 'yansu akan wannan yanayi da shugabanni suka saka mutane ba sa kallon abin a ko su tausaya ko kuma a'a wani abu da za su yi tunanin cewar a'a ga wani sauƙi da za su samu mutane.
To sai dai kuma ga alama a inda gizo yake sakar shine yadda dattawa da malamai da ita kanta gwamnatin tarayya suka bayyana fargabar kada ɓata gari su fake da zanga-zangar wajen tada tarzoma.
Wannan abin da kake gani mu mukan kira shi jerin gwano na lumana. Wannan ba so ɗaya ba so biyu ba mun yi shi a jihar Kano, an yi lokacin mai girma Jonathan. Na gamsu cewa duk abin da za ka yi akan samu mutane waɗanda suke da wannan tunanin, amma mu ba wannan tunanin muke da shi ba. Mutane ne masu hankali, masu mutunci, wanda za su fito su nuna ba su yadda da wannan abin da ake ciki ba. Kuma wannan hali da ƙasa take ciki ba ni ba ba kai ba, duk mutumin da yake ciki kai ba ni ba har jami'an tsaro sun san halin da ake ciki domin suna da iyalai, sun san yadda rayuwa take ciki.
To amma da yake an ce masoyin kwaɗo ba na kifi ba ne, sai ya sanya Mukutar Salisu, wato wani ɗan kishin ƙasa daga nan jihar Kano, ya ce baya goyon bayan zanga-zangar lumana domin a ganin sa tsadar rayuwa na da nasaba da yadda aka bar jaki aka koma ana dukan taiki.
Indiya ta linka wajen sau shida, amma yau in kana neman shinkafar Indiya a Najeriya Sai ka ganta bila adadin wacce aka yi su magalinta sun ci da kansu har za su iya fitarwa a je a kai wata ƙasa, duk da yawan da suke sun linka musu shida. Amma mu nan ga mana Allah mana arziki, amma kowa duk wanda ya samu kuɗi baya son ya zuba a cikin abin da yake kira ake samar da ayyukan yi a rage yunwa. In ka zuba kuɗi a harkar noma misali, zai sa a samu ƙarancin yunwa, kai hata kaji 'yan Najeriya.
Tuni dai manazarta da dama a Najeriya suka buƙaci ƙungiyoyin matasa da su haƙura da zanga-zangar lumana domin baiwa gwamnati ƙarin lokaci, la'akari da yadda ta fara bujiro da managartan ayyukan ci gaban al'umma, ciki har da yadda ministan kuɗi Wale Edun na tarayya ya ce an fara turawa magidanta naira 75,000 ta asusun suna ajiya domin rage musu raɗaɗin halin tsadar rayuwa. Ko da yake Kwamadar Sani Ibrahim na Rogo, wato mataimakin coordinator na ƙungiyar Joint Action Front wato JAF, ya ce ba su gani a ƙasa ba.
Mu ba za mu gamsu da irin wannan zancen ba. A taimaka a yi wani abu mai mahimmanci wanda za a samu sauƙin rayuwa. Alhaji, sunna ce, farilla ce da duk ɗan ƙungiya ya fito ya ƙalubalanci wannan abun, amma ba ta harkar tarzoma ba.
To ai masu hikima dai na cewa idan har da lallami da lumana sai a ja bajimin sa da abawa. To da yake an ce taɓa kiɗi taɓa karatu, na ga leƙa fannin ilimi, inda a yau ɗaukacin makarantun firamare da sakandare a jihar Kano suka fara hutun zangon karatu na uku. Sai dai abin tambayar a nan shine ta yaya ɗalibai za su amfana da hutun a maimakon barin su su bige da ƙiriniya. Ga dai rahoton da Abubakar Sabi'u Karkasara ya haɗa mana.
A yau ne Juma'a gwamnatin jihar Kano ta bayar da hutun ƙarshen zangon karatu na uku kimanin kwana 42, hutun da zai zama kasancewar yara a gida na tsawon wannan lokaci mai yawa ba tare da shiga aji ba. Hakan ka iya zama barazana ga ɗaliban wajen yawace-yawace a cikin gari da faɗawa ƙananan laifuffuka idan ba ɗauki mataki a kansu ba. Dr. Suleiman Ibrahim Kasim na Jami'ar Tarayya da ke jihar Jigawa ya ba wa iyaye shawarar yadda ya kamata ɗaliban su mori hutun.
Wannan hutu, yara masu shekaru wanda suke ƙasa daga zuwa dai 8 zuwa 10 za a iya koya musu abubuwa a gida, misali wanki na takalma, sharar yana da ɗan sanitation wanda za su iya. Sannan kuma wayannan rukuni na yara akwai lesson na unguwa, makarantar hadda ne da sauransu, za a iya zuwa duk a saka su a ciki. Shi haɗarin shine yaro idan baka ɗora shi akan abin da zai yi ba, shi zai saya ma wa kansa, kuma mafi akasarin lokuta baya zaɓa wa kansa abu mai kyau, dole sai an tsaya kai. Su kuma wanda suke da shekaru kamar yan SS1 zuwa sama, kamata yayi a ɗora su akan sana'o'i, su fara koyi sana'o'i, sun fara girma, sun fara soye-soyen ransu, suna da burace-burace. Kowa ya san yanzu aiki karanci yake a duniya, saboda haka a tura su wajen walda ne, wurin fenti ne, da ko noma ne da makamantansu, ya zamanto suna da wani skills wanda suka fara ginawa kafin su ƙara girma.
Su kuwa wasu daga cikin iyayen yara sun bayyana matakin da za su ɗauka a cikin hutun wajen ganin yaran ba su shiga ƙararan ba a cikin gari ba.
Game da wannan dogon hutu, a matsayinmu na iyaye shine mu nema wa yaran mu wuraren da za su ci gaba da karatu kamar islamiyya da kuma wurin da za su riƙa extra lesson don ganin cewar wannan karatun da suka yi a makaranta bai warware ba. Sannan mataki na biyu, mu samu lokaci da za mu zauna da yaran mu ga shin a makarantar nan me ake koya musu, sannan suna fahimta, kuma karatun da aka koya musu bai warware ba.
A ɓangaren ɗaliban kuma faɗuwa ce ta zo daidai da zama domin sun tanadi yadda za su gudanar da hutun nasu kamar haka.
Sunana Khalil Jamilu Usman.
Shekarun ka nawa?
Shekara ta 16.
To gashi an yi hutun makaranta, me za ka yi a cikin wannan hutu na makaranta da aka yi?
Zan taimaka wa iyayena da aikin gida, zan taimaki babanmu a shagon shi, kuma zan yi karatu saboda idan an dawo wani first term ɗin ba zan faɗa jarabawa ba.
To ka faɗa wannan jaraba ne?
A'a, ban faɗi ba.
Sunana Habib Muhammad.
Shekarun ka nawa?
Shekara ta 17.
To Malam Habib, gashi an yi hutun makaranta, me za ka yi a cikin wannan hutu?
Sana'a ta ɗinki, sai kuma in na dawo sai in tafi Islamiyya. Bayan nan ma in na dawo sai in taimaka wa iyayena da waɗansu ayyukan gida.
Mai rahoto Abubakar Sabi'i Karkasara, ku karkaɗa kunnuwa.
To yanzu kuma bari mu leƙa Saberi da ke a yankin ƙaramar hukumar Gwale, inda al'ummar yankin suka wayi gari da ganin gawar wani yaro ta biyo ruwan kwalbati. Shin ko garin yaya har hakan ta faru? Abubakar Umar Ibrahim na daga cikin makwabta da suka ci karo da gawar, ga kuma yadda Salisu Husainu Usman ya gana da shi.
Ruwa ya zo mai ƙarfi jiya wanda ya sanadiyar rasuwar wani yaro sakamakon fadawa da ya ciki. Sannan muna kira da dukkanin hukumomi da suke tsakanin wannan unguwa ta wato ainihin ƙaramar hukumar Kumbotso da kuma ƙaramar hukumar Gwale da su zo su duba yiwuwar yadda Za a samar wa da al'ummar wannan waje kyakkyawar hanyar ruwa domin su zauna lafiya, saboda ruwa ne da idan za ka haɗe gidaje biyar na wajen, za ga hanyar ruwa in za ka yi wannan masa kaɗan.
Shi ma kwamandan bijilanta a Saberi, Salisu Buhari Inuwa, ya bayyana kaduwarsa da al'amarin a yayin ganawarsu da Salisu Hussein Usman.
Wani bawan Allah matashi ne ya kai shekara 25, don ɗauko shi aka yi, iyayensa ma basu ma sani ba, sai daga baya aka kai su gidan sannan aka yi jana'izar sai yau da safen nan kenan.
Shin ko ina kan toman karamar hukumar Gwale? Ga dukkan alamu zama bai kama mahukuntan karamar hukumar Gwale ba, tunda dai an ce da zan yi da ina yi, ai duka na yi tafi su. To da yake an ce taɓa kiɗi taɓa karatu, na ga muleka China. A lardin Gunsu kenan da ke a China, inda ake ganin masu gasar gudun fanfalake na tsere, sai dai daga bisani gasar gudun fanfalaken ta rikide zuwa gudun ceton rai a tsakanin mahalarta gasar, jim kaɗan da sauyawar yanayi a gundumar ta Gansu.
172 runners set off at 9 a.m.
Masu gasar gudun fanfalake 172 suka hallara tun da misalin ƙarfe 9 na safiya domin fara gasar gudun fanfalaken na tsawon kilomita 100 a tsakanin tsaunukan da ke a gundumar Gansu a ƙasar China.
A few hours into the race,
Sa'o'i kaɗan da fara tseren sai aka nemi wasu daga cikin mahalarta gasar aka rasa bayan da ibtila'in sauyin yanayi mai tsananin gaske ya afka musu. Bari mu a ji abin da ɗaya daga cikin waɗanda suka tsira da rayukansu ya faɗa.
The wind wrapped around the raindrops.
Guguwar sai da ta yi takatantanwa tare da baraguzan kankara da ya ta dukan fuska ta tamkar harsashi. Akwai tsananin zafi, na kasa buɗe idanuna a guguwa mai ƙarfi irin wannan.
Some lost their way due to low visibility.
Da dama sun bata a saboda ba sa iya ganin gabansu. 21 daga cikinsu sun rasa rayukansu. Hukumar da ta shirya gasar gudun fanfalaken a arewa maso yammacin China ta bayyana alhini da kaduwa kan al'amarin.
作为赛事主办方，
As the organizers of the race,
A matsayinmu na waɗanda suka shirya gasar tseren, muna cike da jimami da kuma ɗaukar alhakin al'amarin da ya faru. Muna miƙa saƙon ta'aziyyar mu ga iyalan waɗanda suka rasu da kuma waɗanda suka jikkata.
On Chinese social media,
A shafukan sada zumunta na China akwai karuwar caccaka da fushi dangane da yadda al'amarin ya faru. Tambayar da kowa ke yi ita ce kan yadda aka shirya gasar gudun tseren a yanayi irin wannan. Wani ƙwararre kan shirya gasar tsere cewa ya yi: Akan fara gwajin gasar tsere a yanayi na bazara har zuwa na hunturu, amma a wannan lokacin kwamitin shirya gasar bai iya la'akari da lokaci ba.
It's very common that Failed to respond in time.
A yanzu haka gwamnatin gundumar Gansu ta kafa kwamiti domin gudanar da bincike kan musabbabin ibtila'in.
The tragedy.
A nan Najeriya, jihar Legas na akan gaba wajen shirya gasar tsere, kuma a wannan shekarar za a shirya gasar tseren ne na tsawon kilomita 10 a Ijebu Ode na jihar Ogun.
To finish.
Shin ko yaushe jihar Kano za ta shirya tata gasar tseren?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10.
To yanzu kuma ga wasu daga cikin saƙonnin da kuka turo. Inda saƙon farko ya ce masu rigima akan makabarta ku ji tsoron Allah, saƙo daga Aminu Wawo ‘yan Kaba. Allah ya kare mana ku masu zanga-zangar lumana, saƙo daga Ummi Sharfaɗi. Bazawara mai neman mijin aure Allah ya baki, saƙo daga Baraka Idris Lahadin Makole. Muna addu'ar Allah ya kawo mana sauƙi a Najeriya, saƙo daga Naziru Muhammad Falgoran Daji Doguwa. Masu ba da taimako Allah ya saka da alkhairi, sako daga Salmanu Aliyu. Su kuwa sakonnin Bello direban Golf Gadam da na Yakubu Autanawa Ikara jihar Kaduna da na Aminu direban Kanta Tudun Murtala da na Abubakar Moro Kwasangwami da na Sufeto Mu'azu Abubakar Dandume da na Adamu Ashana Saunar Kawaji da na Inuwa Sabuwar Zara mai POS da na Umar Dan Bidigau da kuma saƙon Muhammad Idris Kunci. Dukkaninsu fatan alkhairi suka yi a gare mu tare da fatan Allah ya bar zumunci, amin summa amin. Kuma lambar turo da saƙonnin ita ce 09126264064 a yanzu yanzu. To yanzu kuma ga kashi na biyu na waɗanda suka amfana da magunguna a tallafin naira 200,000 da Hajiya 'Yar Iya ta turo da su.
Ni ce Basira mai ciwon nonon nan yana ruwa. Na gode yar aya, an taimaka min da 10,000. Allah saka da alkhairi na wankin ciwon. Na gode, na gode, Ubangiji Allah saka da alkhairi. A rangaza nake, Allah ya mai da dubunsa, Allah kuma ya hore. Allah ya ji kan mahaifi.
Nawa ne kuɗin aikin nonon ake so?
150,000.
Asibitin Malam Aminu.
Ni ce mai ciwon siga. Hajiya 'yar iya ta tallafa min, an sai min magani na 20,000. An kawo min kuma abin gwajin siga. Allah ya saka da alheri. A kwanan Ungwaggo nake. Allah ya saka da alheri.
To, ni ce Fatima Abdullahi, mai ciwon zazzaɓi da sanyi a jikina. Gashi na an sai min maganin 5,500. Na gode, Allah saka da alkhairi Hajiya 'yar iya. Allah jikan mahaifa da gafara. Allah ya amfana.
Ni ne mahaifin Rabi'u Umar da wanda aka yi aiki a asibitin Malam Aminu Kano, aka rubuta magani 5,000. Alhamdulillah, ga ya siyo maganin nan. Ubangiji Allah saka da alkhairi. Ubangiji Allah ƙara arziki, Allah ƙara da tara gode.
Ni ne Alhaji Hassan Ibrahim. Hajiya 'yar iya ta sai min magani na 4,000 da ɗan wani abu. Ubangiji Allah ya saka mata da alheri, Allah ya biya ta, Allah ya buɗa mata. Kuma ina fatan ina da larura za a cire min ƙarfe a cinyata. Ina fatan Allah taimake ni ta shafe min hawaye, ta biya min a cire mini karfa. 50,000 ne.
Ce mai fama da ciwon hanta, Maman Al'amin. Hajiya iya ta taimaka ta ba da an sin magani na 12,000. Na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa ta ɗauka a gidan aljanna. Ubangiji ya ƙara. Sai yaro na Al'amin, shi ma an sai mai na 9,800. Allah ya saka miki da alkhairi, Ubangiji ya sa ki ɗauka a gidan aljanna. Su ma masu da gidan rediyon, Ubangiji Allah ya ɗauka sai sa a gama lafiya. Allah ya saka muku da alkhairi.
To da fatan dai Allah ya saka da aljanna ga dukkan masu bayar da taimako, amin summa amin, wanda kuma da su ne ya kamata mu gintse shirin. Da haka madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Rahama, sai kuma abokan aiki na wato Tukur S Tukur da Salisu Husainu Usman da Shamsu Muhammad Kundila da Kabiru Abubakar Sheshe da kuma Abubakar Sabi'u Karkasara. Ni Rabi'u Sadauki Kura da na shirya na gabatar ke cewa sai wani jikon da yardar Allah mai kowa mai komai, a huta lafiya.